Madalla masu kallon mu, barkanmu da shirin Afirka Gari ya Waye kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci mu je ga kallon tarbiyya, mun karanto muku wasu labarai na jiya da kuma na safiyar yau, inda kuwa yanzu mun karɓi bakoncin babban bakonmu na yau, Abdul Fatah. Barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda muka alƙawarta muku kafin mu tafi hutun rabin lokaci na cewar muna tare da Ambasada Bukar Al'amin, wanda yake masani ne mai sharhi akan al'amuran da kullum kuma fashin baki, wanda yake kuma ɗan kasuwa. A yau maudu'in namu wato za mu yi magana dangane da batun harkan filaye da kuma gidaje da irin rikice-rikicen da yake cikin waɗannan filaye da kuma gidaje mallakan su a nan Abuja. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka.
Barka da shigowa.
Na gode masu kallon mu da sauraron mu, ina musu fatan alheri.
To, muna godiya. Masu kallon mu, idan muka dubi al'amura na mallakan filaye da gidaje, za mu dubi wasu al'amura abin da fi harka na filaye da gidaje a nan Abuja. Za a ga cewar wasu filaye ga sunan nan suna ajiye, wasu ma sun jima ba a gina su ba, wasu kuma ga gidajen an gina su sai a ba su ma babu kowa. Akwai gidajen da na sani shekara sama da 10 babu kowa a cikin wannan gidan, kuma an gina shi an gama komai, ba abin da babu a cikin wannan gida din. Sannan kuma wani lokaci me yasa ake yin rusau a nan babban birnin tarayya Abuja? Sannan wani lokaci za a ga filin mutum ne za a zo har a gina shi, bayan an gama gina, ana gama gina, sannan kuma 'yan rusau su rusa wannan waje din. Wani waje ma 'yan kasuwa ne suna cikin hada-hadan kasuwancin su, lokaci guda za a zo a kore su, a rushe wannan waje din, a gyara wannan fili din, wala Allah domin bukatan haka. Sannan kuma da yadda ake fadawa komar wato 'yan damfara ta hanyar ba da takardun mallakar shaidan fili na bogi, wato irin waɗannan waɗan su ne za mu tattauna tare da shi bakon namu. Ranka daɗe, bari mu fara da kallon hada-hada da kuma kasuwancin filaye da gidaje a nan Abuja, ya yake tafiya?
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Babu shakka Abdul Fatah, hada-hada na harkar gidaje da mallakar gidaje harka ce wadda take ba sabuwa ba ce, tsohuwar sana'a ce, tun aro-aro akan yi. Duk mutumin da Allah ya horewa ya samu dukiya, abin farko da yake tunani shine ya zai ya mallaki kaddara, musamman gida ko fili.
muhalli,
Akwai hanyoyi da ake bi na mallakan fili har ya zamanto ka fara ginawa, kuma ka gina ya zama muhalli, ko dai ka ba da haya ko ka shiga ka zauna. Abin da yake da kyau a yi la'akari da shi shine karon farko idan Allah ya hore maka abin da zaka sayi fili, yana da kyau ka tantance filin nan da zaka saya, shin wani irin fili ne, wace irin takarda ne ke da akwai na mallakan wannan filin, saboda gudun kada ka fada hannun mutanen banza. Akwai 'yan damfara waɗanda za su ɗauko takardun bogi su mallaka maka fili, su karɓi kuɗinka, alhali filin ba nasu ba ne, kuma takardar da aka danka maka ba takardar filin ba ne na ƙwarai. Saboda haka hanyoyi da ake bi na farko, idan ka ga an nuna maka fili, kasancewan ka mallaki kuɗi kuma kana son ka samu kuɗi, kana son ka mallaki fili domin kana son ka gina gida, to karan farko yana da kyau ka ɗauki wannan takarda da aka miƙa maka na shaidan shine ita ce takardar gida ko fili, ka tafi inda ake tantance gaskiyar ko ingancin wannan takarda.
Sahihancin wannan takarda.
Shine za ka je Aegis. Akwai wata ma'aikata a ƙarƙashin gwamnatin abin nan, wato a ƙarƙashin hukumar gidaje da tantance takardu na gidaje, ita ce ake kira Aegis. Aegis na nan a Area 11. Idan ka je da wannan takarda, su za su fayyace maka wannan takardar idan ta ƙwarai ce. Hanyoyi da ake bi kuma, akan rubuta application na search, wato na bincike na kwakwaf na tantance ingancin wannan takarda. Sau tari idan ka je za su buƙaci, bayan ka rubuta application domin a fayyace maka, za su buƙaci ka zo da original. Original kuma da yake ba mallakar ka ba ne, wanda ya zo ya nuna cewa wannan fili nashi ne, shi za a buƙaci ya taho tare da kai, ya zo da takardunsa ya miƙa, su tabbatar da ingancin wannan takardu. Sannan idan suka tabbatar maka ya inganta, Takardu sun inganta, to akwai takarda da su za su rubuta maka a rubuce, ba da baka za su ce maka wannan takardu sun inganta ba. Za su rubuto maka wato jawabi na wasiƙar da ka rubuta na tambayar su kan ingancin wannan Takarda.
takarda.
To idan suka baka a rubuce cewa mun amince, mun tantance kuma mun inganta wannan takardu, To a wannan lokacin ne kuma ma'amala ya koma tsakanin kai mai saye da kuma mai sayarwa.
Kuma mun yarda.
Za ku je ku daidaita, ka nemi kuɗinsu ka danka musu, ka samu lauyanka, a yi takardu na power of attorney, deed of assignment da sauran duk waɗansu takardu da yake da akwai wanda zai tashi daga mamallakin wannan fili ko gida zuwa kai da za ka saya.
Yarjejeniya.
To a daidai wannan gaban ne za ka rabu da kuɗinka ka kuma karɓi wayannan takardu. Daga wannan lokacin abin da yake daidai shine za ka yi rajistarin wannan takardu da aka danka maka. Za ka tafi da duk takardun da aka baka ɗin nan ka koma gare su, su wayanda suka inganta wayannan takardun, sai su yi akwai wani department wanda ake kira deed. To za ka je ka yi rajistarin, ka tabbatar da ka yi rajistarin. Idan aka yi haka, sunanka na matsayin wanda ya mallaki wannan gurin karo na biyu, da can ba naka ba ne, yanzu ya zama naka. To su sai su shaida, za su saka a cikin kwamfutan su a tabbatar da wannan guri ya bar mallakan ainihin mamallakin wannan dukiya na da zuwa kai da ka saya daga bisani.
Mamallakin filin yanzu ya dawo mallakinka.
To a daidai wannan gaban, idan gini za ka yi, to sai ka nemi architect wanda zai zana maka irin ginin da kake son ka yi.
Filin.
Sannan a samu injiniyoyi. Akwai abin da ake kira architectural drawing, ma'ana zane na ginin gida. Idan aka samu wannan, shi architect ya gama aikin shi. Akwai kuma injiniyoyi da za su yi wa'yansu zane-zanen. Akwai zanen da ake kira structural drawing, akwai wanda ake kira mechanical drawing, akwai wanda ake kira electrical drawing, M&E kenan, mechanical and electrical. Sannan akwai structural. Akwai wayannan aka hada su akan kira su engineers drawing. To engineers drawing aka gama su da architectural drawing ya zamanto working drawing. Wannan working drawing akan buƙaci ka ɗauka ka je ka miƙa wa wata ma'aikata da ake kira Development Control, waɗanda suke ta wato kula da gine-gine a cikin birnin tarayyar Abuja. To idan ka kai musu, su kuma za su duba su ga ginin da kake son kai din ya dace da wannan unguwar, ya kuma dace da wannan filin. Idan filin fili ne da ake son a gina asalin wato town planning da kuma master plan na garin, idan ya dace a gina gidan zama ne, muhalli wanda za a zauna ne, to kai kuma ka kawo zanen da za ka gina shaguna ne, to za su iya ce maka nan ba wurin da za a gina shaguna ba ne, gida ne na zama za a gina, kuma ga irin yanayin gidan da aka amince a dokance da kuma a kan tsari na wato gyara gari, ma'ana town planning, tsare-tsare na gari na yadda za a birnata gari. To idan ya dace ya kuma samu shiga, a wannan lokacin za su ce to ka saurari approval. Wannan approval kuma ba zai samu ba sai sun yi zama na musamman. Akwai ƙwararru na fannoni daban-daban, akwai town planners, akwai architect da injiniyoyi a wannan ma'aikatan.
Za su duba.
A sati sukan zauna su duba zane daban-daban wanda mutane suka kawo na neman izinin gina filayensu ya zamanto gidaje. To idan suka duba suka tantance cewa wannan zane da ka kawo ya dace kuma bai saba ka'idoji da kuma dokokin gine-gine na birnin tarayya ba, to a nan lokacin za su yi processing su samar maka da izini na ka je ka gina. To a daidai wannan lokacin ne kake da izini. Wannan zane-zanen da ka bayar na gini duka za su maka masa stampi. To a wannan lokacin aka danka maka, to ka samu izini na ka gina wato gidanka akan filinka. Wayannan izinin nukan idan ba su samu ba, in ka tafi kawai domin ka mallaki gida a fili, sai ka je ka yi ginin gida irin yadda tunaninka ya baka, To babu shakka ka saba ka'ida na doka, kuma za su iya zuwa su zo su rusa. Saboda haka yake da kyau he ka nemi izini, kuma he ka samu izinin. A wannan lokacin ne za ka yi gini. Idan ka gina, babu wani wanda zai zo ya ce me yasa ka yi. Ko da wani ya zo ya tambaya ina izinin gini, to daidai wannan gaban za ka miƙa musu takarda. A sau tari a bisa ka'ida, idan har masu aikin nan ma'aikatan a kowace unguwa, kamar nan unguwar da muke, Katampe Extension, inda talabijin ɗinku yake, akwai waɗanda ake sakawa ya zamanto masu kula da wannan unguwar ne. Duk wani wanda yake yin gini za su zo su leƙa su gani, su tambayi wa yake wannan ginin, kuma ina injiniya, ina mamallakin wannan guri, ina izini da ka samu na yin wannan gini da kake yi. To a daidai wannan lokacin za ka ɗauko takardunka ka nuna musu. A bisa tsari da ƙa'ida, yana da kyau ma karan farko idan za ka zo ka fara yin gini, sukan zo su ziyarci gunda za ka yi wannan ginin, kuma da su ake fara abin da ake kira set out, wato abin nan fidda ainihin tubali na farko, ya zamanto suna nan aka fara. Kuma karo bayan karo za su riƙa bibiya su tabbatar da abin da aka fara gina wannan tun daga tubalin farko da foundation, wato ginshiki na farko, an samu matsala ko ba a samu ba. Sannan akwai wayansu matsaloli da ake samu. Mutane za su samu izinin, amma ko bayan sun samu izinin za ga sun zo ko su saka ginshikin da ba shi da inganci ko nagarta. Za su yi ginin wato watakila benaye ne hawa biyu, uku, huɗu, alhali kuma karafan da ake son a sa da simintin da ake son a sa, kwarin shi daga ginshikin, daga asalin tushe ba shi da kwarin da zai ɗau hawa uku, amma kuma za su yi hawa fiye da ukun, alhali ka samu izinin ka yi hawa biyar, amma kuma abin da za ka ɗaura a kan wannan tushen ginshikin farko ya zamanto ba shi da kwarin da zai ɗauki wannan nauyin.
tushe,
To kaga idan ba a bibiya su, wani lokacin idan ba su zo sun bibiya sun tabbatar da kwarin abin da ka faro ba, sai an zo an ɗaura nauyin ana kan aikin, ko ya rushe, ko kuma bayan an gama an tafi, wayansu sun zo sun shiga ma zama mahalli, ana zaune, wata rana gini ya rushe. To shi sanya suke sa ido, kuma suke da ma'aikatan da suke zuwa suna bibiya su tabbatar da abin da ake gina wannan yana da kwarin da zai ɗore, kuma ya zamanto ba za a samu rushewan gini ba. To ƙarƙashin wannan ne yake da kyau mutane su mai da hankali akan duk wani abin da za su yi, maimakon ka zo ka yi ginin da za ka zo ka yi asara ka kuma salwantar da rayukan mutane. Yake da kyau abu dokoki kuma abu ka'idoji da aka gindaya tun farkon farawa. To idan aka yi wannan, kaga na farko ka samu fili, ka saya ingantaccen fili, ka samu zane da ka bayar wanda yake sun inganta kuma sun ba da izini, ka gina kuma an bibiyi ginin, gini ne mai kwari, kuma ka gama. To a wannan lokacin ne yan haya za ka bayar, kaga za ka sa mutane a gidan da yake da inganci wanda ba shi da matsala. Sannan idan zama za ka yi, hankalinka a kwance, a cikin natsuwa za ka zauna a gidanka, baka da taraddudi na ginin ko zai rushe ko kuma wani abu zai biyo baya na shari'a, ko wani zai zo ya ce ai filin nasa ne ko wani abu. To amma idan ba a bi wannan hanyoyin ba, a nan ne ake afka a cikin tarkon mazalunta waɗanda za su iya samu takardu na boge su danka maka kuma su raba ka da kuɗinka. Wayannan su ne dai hanyoyi mafi sauƙi wanda ake bi, idan aka bi kuma ana samun sauƙin rayuwa.
Na to ranka daɗe, baya ga waɗannan jawabai da ka gabatar, ya nuna cewar akan samu wato duk lokacin da gida ya rubta, ma'ana akwai rashin bin waɗannan ka'idodi na gini. Kuma ba wai lallai dole sai a birnin tarayya ba, wannan ya zama kamar hannunka mai sanda ne ga sauran mutanen da suke wasu jihohi. Duk lokacin da ka mallaki fili kake son ka gina shi, wai Allah kai zaka zauna ko ka saka shi a haya ne, ya kamata ka yi abu ne mafi inganci da kuma bin tsarin ma'aikatar ita wato filaye da gidaje na wannan jiha ɗin ko kuma a inda kake mafi kusa. Babban abin da za mu duba, jawaban da aka yi an yi su ne duka akan mutumin da ya mallaki fili sannan kuma ya gina, wala Allah zama zai yi Ko kuma zai saka wato masu haya ne a cikinsa. Mu dubi irin rikice-rikicen da ake samu a filaye a nan Abuja. Haka kawai wani zai zo ya share wuri ya ce wannan filin filinsa ne. Ka yi magana a baya cewar ga yanda mutum zai ya tantance wato sahihancin wato takaddu na asali da kuma takaddun bogi, wanda har ma ka faɗi adireshin ofishin da za a je domin tabbatar da wato sahihancin takaddu. Amma me yake kawo mutanen da misali yau ka dubi girman kasuwa, ko a nan Katampe Extension an bai fi ko wata ɗaya ba an yi irin wannan rusau ɗin? Me yake kawo irin wannan shi kuma?
To, na farko ba kowane fili ne gurin gina gida ba. Akwai filayen da musamman an basu ne saboda a yi shuke-shuken fulawowi don a ƙayata gari. To wani saboda kauɗi da kuma gaggawan ya ga ya mallaki gida, sai a nuna masa fili wanda ba na gina ba ne, kuma saboda tunanin son rai ya samu fili, yana da kuɗin da zai sayi bulo da siminti da sauran kayan aiki, ya zo ya fara yin aiki. To akwai sakaci daga gurin ma'aikatan wani lokacin, ko la'alla aikin ne yake musu yawa ko menene, wallahu alamu. Amma za ka ga gini gashi nan an fara shi, ana yin shi, ba a zo an ce a daina ba sai da aka gama, sannan ne za a zo a yi rusau. Idan ka tambayi dalili, ya ce an yi ginin ne ba akan ka'ida ba. To lokacin da ake wannan ginin, Su ina masu bibiyan, ina suke?
Kuna ina?
Kaga wannan yana daga cikin sakaci na ma'aikata. Sannan kuma ala kulli halin, ka shammace su ne da daddare ka fara sa tubalinka, a killace gurin kai kake yin ginin nan ba su gani ba, ko yaya aka yi? Ala kulli halin, idan har akwai doka, bin doka yana da muhimmanci ga al'umma, saboda idan aka saki hanya aka ƙi bin doka, a wannan lokacin ne daga bisani za ka yi asara. Idan ma na cin hanci ne ka ɗauka ka biya masu bibiyan, ka zo ka yi aikin da kake son ka yi wanda ranka ya ayyana maka ko ya zayyana maka, daga bisani idan waɗanda ka baiwa cin hancin nan ofishi ne na gwamnati, za su iya kau su bar wannan gurin. Wayansu idan suka zo masu bin ka'ida da bin diddigi za su iya kwakulo takardun nan su ce ai ba ka da cikakken izini ma na yin irin wannan ginin. To amma abin da yake da kyau a mai da hankali, kuma kiran da zan wasu ma'aikata masu bibiyan wayannan abubuwa a kowane lokaci, idan har an zo ana gini, yana da kyau su zo. Akwai maki da ake na jan fenti wanda ake zuwa a shafa. To duk inda aka shafa jan fenti, to akwai wata magana, la'alla gurin ba na gina ba ne, ko kuma ba a samu izini ba, ko kuma filin bai inganta ba. Akwai dai dalili da wanda ba a cika ba, sharuɗin da ba a cimma ba.
wani ka'ida da ba a cika
To idan har aka yi wannan bibiya ya kamata a yi, saboda wanda da yake da tunanin son rai zai iya bin wayansu hanyoyi da zai zo ya yi gini. Ya ba da amfani sai an bari mutum ya gama yin gini, ya halaka kuɗi, sannan kuma a zo a ce za a rusa. To wayannan ƙa'idoji idan aka kiyaye za a samu sauƙin rayuwa. Amma sau tari za ka ga guraren da pipe ne kila ya wuce na ruwa ko na karikitan bayi da sauransu, wanda bai kamata ba karan farko ma a yi gini a gurin, sai ga an zo an yi gini. Ƙarƙashin haka ne lokacin da gwamnan Kaduna na yanzu ya yi ministan Abuja El Rufai ya zo ya yi rusau, saboda sau tari mutane suna bin wayansu hanyoyi na rashin bin ka'ida su yi gine-gine. A lokacin gine-gine ya yawaita akan pipe-pipe da aka binne a ƙasa, da kuma ma guraren da ba gurin gini ba ne, kila garden ne ko park ne, amma kasancewan sun ga fili kawai sun share sun yi gine-ginensu ba tare da an bi ka'ida ba. Kuma ba wai babu gwamnati ba ne lokacin da ake yi. To amma da ya zo shi da yake mai bin ka'idoji ne, ya ce a koma abu ka'ida. Da ya ce za a bi ka'ida, ka'ida kuwa bin sa shine ya zamanto duk wanda yake ya yi gini ya zamanto ya zo ya nuna izini da ya samu. To da yawa inda ba su samu izini ba suka yi gini, shi kuma ya ce to doka ta fara yin aiki a kansu, har ya zo ya sa aka rurrusa gidaje masu ɗimbin yawa. A nan ya samu sunan rusau. To wannan abin da ya aikata babu shakka ya so sa mutane da yawa rai, amma daga bisani.
Da yawa ma wanda ya rurrusa gidajen daga bisani sun zo ma suna murna, suna cewa babu shakka wannan bawan Allah ya zo ya aiki. To abin da ya zo a nan ya gama ya tafi, ya samu kanshi a matsayin gwamna a Kaduna, a can din ma dai gashi nan Ya yi kuma bai daina ba.
Haka yake.
To kasancewan wannan wani gyara ne mai wahalan yi, akwai jihohi a yanzu haka waɗanda suka ɗauko, suka aro wannan hikima na samar da AGs da development control. Na san akwai jihohi da yawa kamar Nasarawa sun gwada samar da AGs ɗinsu. Akwai ita ma jihar Kaduna inda yanzu shi gwamna El-Rufai yake jagoranci, nan ma an samar. Da yawa jihohi sun ɗauki wannan salo na Abuja. To babu shakka idan aka ƙi bin doka, aka ce idan kunne bai ji ba, gangan jiki ya ji jiki.
gangan jiki
Mu dubi ƙoƙarin gwamnatin tarayya da take na samar da gidaje ga ma'aikata. A matsayin ku na 'yan kasuwa wanda kuma kuke da kwarewa, kuke da ta cewa akan harkan abin shafi harkan filaye da gidaje, wanda kasuwancin ku kenan a nan Abuja. Idan muka dubi su ma'aikata, akwai wani hanya ko kuma wani tsari da kuke ganin za su iya bi domin mallakan fili ko gida a Abuja a cikin farashi mai rahusa?
To babu shakka gwamnati tana iya ƙoƙarinta wajen samar da muhalli ma ma'aikatanta, hatta ma gama gari ga baki ɗaya. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi, akwai ma'aikatu da yawa, kamar akwai Federal Mortgage Bank, sukan ba da rancen kuɗi don samarwa da al'umma gidajen zama. Akwai Federal Housing Authority, su ma suna samar da gidaje wanda ake kira affordable, ma'ana masu rahusa. Ba a nufin gidaje masu araha, saboda babu gida mai araha, kasancewan kayan ginin tsada ne da shi, amma dai gida wanda yake da ɗan rahusa wanda ba zai fi ƙarfin ma'aikacin gwamnati ba a bisa tsari na bashin banki mafi sauƙi. Akwai Federal Staff Housing Loan Board, su ma sukan samar da gidaje. Akwai wani program da ake na FISH shi ma. Wayannan duka hanyoyi ne da ake bi ana samar da gidaje masu sauƙi. To amma ala kulli halin, abin da yake da kyau gwamnati ta mai da hankali a kai, musamman a nan Abuja, shine akwai filaye, akwai dagatai da unguwanni da yawa waɗanda gine-gine ba su kai gare su ba, kuma an ba da filaye. Kasancewan babu hanyoyi da za a bi a je nan gurare, ya zamanto mutane ga su da filayen da takardunsu, amma sun ajiye suna jiran gwamnati ta samar da tituna wanda za a iya zuwa wannan guraren. Wasu guraren da dazuka ne, kuma a nan cikin birnin tarayya Abuja ne. To idan da gwamnati za ta mai da hankali akan samar da abin da ake kira infrastructure, hanyoyi na mota, hanyoyin ruwa da samar da lantarki a wannan guraren, wayanda suke da takaddun filaye mallakar su, ba sai gwamnati ta zo ta musu gini ba, da kansu za ga sun zo sun fara yin gini. Idan gine-gine ya samu suka wadatu, to sauƙin rayuwa zai fara samuwa, saboda idan gidajen sun yawaita, a nan ne za a samu competition da zai sa masu gina gida su faɗi abin duk da suke so, kuma sai sun samu. Zai sawwaka, saboda a nan garin ne za ka yi gini da kuɗi, alal misali ka sa miliyan 10 ka gina gida, sai ka ce miliyan 50 kake so. Ka ga riban nawa kenan? Riban miliyan 40. Kuma idan ka tsaya ka ce sai fa ka samu 50 ɗin nan, ƙarshen al'amari samu za ka yi. To ka ga me aka yi? An samar da tsadar rayuwa. To amma idan ka gina, ya gina, ta gina, sun gina, mun gina, nima na gina, gidajen sun wadata. Sannan na sa miliyan 10 na gina, na ce zan sayar da shi 15. Akwai abin da ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka a ƙarƙashin haka. Amma idan aka ce a'a, sai an lullunka, to a nan ne matsala take zuwa. Shi ya sanya ake son a samar da hanyoyi, ya zamanto hanyoyi akalla, alal akalla wanda ake kira access road, hanya dai da za ta samu daga inda babban titi yake zuwa ainihin unguwa da ake son a wannan gine-ginen, an samu hanyar da mota za ta iya zuwa wannan gurin.
Unguwa.
To idan aka yi haka, ina tabbatar maka wanda suke da filaye da suke jiran gwamnati za su fara yin gine-gine. To matsalar da aka samu kenan. Zan baka misali da Katampe Extension, wannan unguwar da muke yanzu.
Na'am.
Zan iya tuna lokacin da gurin unguwar take jeji, amma da gwamnati ta zo ta samar da tituna, ta tsatsaga tituna ta fitar. Farkon al'amari unguwar nan an sai da filaye miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5. Yau filayen da aka sayar miliyan 4, 5 ɗin nan, a yau maganar da ake, in baka da miliyan maitan sai dai ka haƙura. Tsakanin miliyan maitan da miliyan 3, kaga miliyan 170, 197. Kaga me ya samar da wannan tituna nagartattu da aka yi? Daga lokacin da aka fara fidda tituna, darajar filayen ya sake ya fara tashi.
Sai ya ɗagu.
Ba shakka.
Abin miliyan 3 ya zama miliyan 10 zuwa 15, tashi yake yanzu dai maganar da ake daga miliyan maitan ne zuwa maitan da hamsin, har akwai filin da za ka samu na miliyan 300. To wayannan abubuwa da aka yi a nan a wannan lokacin da an yi tunani an gama da nan a ƙara yin gaba kuma sake yin tituna, to za ka sarar mutane wayanda suke da filaye za su yi gine-gine, kuma gine-ginen za su wadata.
Za su yawaita.
Sannan in ma haya ne, sauƙi zai samu. To amma sau tari za ka ga gurare gwamnati ba ta samar da tituna, ba ta samar da abubuwan more rayuwa a gurare da yawa, kuma filaye ne masu ɗimbin yawa. Kuma ana magana na matsalar muhalli, tsadan gida, ɗaki biyu da falo, ana maganan sai ka kawo miliyan 2.5 kuɗin shekara.
Ba shakka.
Duk shekara kana ɗaukan kuɗi miliyan 2, miliyan 2.5 kana biya saboda kana son ka zauna a muhalli na ɗakuna ƙwaya biyu rak da falo da kicin da toilet. To kaga wannan magana sauƙi da ake nema bai samu ba.
Ba shakka.
Ƙwarai.
To kaga duka wayannan matsaloli ne wanda gwamnati idan ta yi himma, ta yi huɓɓasa, za ta iya samar da sauƙin rayuwa.
Na'am.
To ina kira da kakkausan murya ga gwamnatin tarayya, musamman gwamnatin
Muhammadu Buhari.
tarayyar Abuja, su mayar da hankali wajen samar da infrastructure a guraren da babu, domin mutane su samu su fara gine-gine kuma su wadatu. Wannan zai sa abin ya sauƙi, amma idan ba haka aka yi ba, rayuwa zai ci gaba da yin wuya, ya fara wahal da mutane da sauransu.
To amma me kake ganin yake kawo gidaje ga su nan an gina su sama da shekaru da shekaru amma ba kowa a ciki, kuma ba a damu da a sa mutane ba, ba ma 'yan haya, ba kowa a cikin wannan gidan, kuma gwamnati tana nan tana zura ido?
Wasu kuma an ɗauko su sai ka ga ba a ƙarasa su ba shekara da shekaru.
Eh, akwai waɗansu dalilai da za mu iya sani, akwai waɗansu dalilan da ba za mu iya sani ba. Sau tari kaga za a ga gidaje wani za a duk inda aka samar da tituna da abubuwan more rayuwa na yau da kullum, lantarki, tituna masu kyau, ruwa da sauransu, kuma kana da fili baka gina ba. To gwamnati tana da hurumin da za ta iya cewa ba a ba da filayen don a ajiye su haka nan ba. Don haka wanda duk bai tashi yin gini ba, za a iya kwatan filin daga gurinsa a baya wanda yake ya shirya zai yi gini.
Gini.
Ko yanzu akwai sanarwar da gwamnatin tarayya na birnin tarayya Abuja da ta bayar akan wayanda duka ba su yi niyan gini ba kuma suna da filaye a guraren da aka samar da abubuwan da ake buƙata, za a ƙwace. To gudun wannan kwato ko ƙwace da za a yi ya sanya wayansu za su zo su fara yin ginin, su ba su gama ba, kuma an wuce a ce ba a fara yin ginin ba. Gashi dai ya fara bai gina ba, bai gama ba. Daga cikin Eh, daga cikin sanarwar da aka yi har an ce waɗanda ma suka fara gine-ginen ba su gama ba, har da su za a iya za a iya kwacewa, saboda a nan ne ake samun mafaka
Alaba shi ma ce ya je linta. Su ma su ƙarasa.
Na ɓata gari.
na ɓata gari da sauransu. To shi sanya yake da kyau idan har ba yadda za ka yi ka gina ko ka fara ka ƙarasa, to ka sayarwa wanda zai iya ginawa. Alabashi in ma filin kake son ka mallaka ka ajiye don ajiya, wani akwai wanda suke yin ajiya, suna son a gada ne.
Ba kansu suke ba, suna wa iyalinsu tattali ne. Sai ka daɗa matsawa can gaba inda babu tituna ka saya ka ajiye.
Magabatan.
To wannan kenan. Sannan akwai waɗanda su gurin ajiyan kuɗin suke nema, ba sa son su ajiye kuɗin su a banki, saboda sun san gidaje ko filaye a Abuja shekara in ta zagayo kuɗin darajan ya ƙaru.
Ƙaruwa yake.
Idan shekara ta sake zagayowa, kuɗin darajan ya sake ƙaruwa.
Ya ƙara ƙaruwa.
Saboda haka wayansu suke saya su bari, wayansu kuma sun gama, an gama duk abin da ya kamata a yi, mutane ne ya kamata su shiga amma ba za su shiga ba. A rasa ma waye ne mai wannan ginin, wani ma baya ƙasar, amma dai ya san yana da kaddara, dukiyarsa tana nan. Tunanin cewa ai shi fili ko gida bai ci bai sha, saboda haka kuma yana ƙara daraja duk shekara. To wayannan duk tunanin da yake sa waɗansu suke irin wannan kenan. Waɗansu kuma ma'aikatan gwamnati ne, ba sa son a ga kuɗi a akawun ɗinsu, sannan kuma ba sa son su yi gini su zuba haya har 'yan hayan da masu kulawa da gidan su san mallakar su ne.
Na'am.
To sai a bar shi a haka, ana tunanin sai mun yi ritaya za mu zo mu mora. Duk wayannan tunani daban-daban yana jawo mutane sukan bar gine-ginensu ba tare da an bibiya ba. Wayansu kuma da kake gani ginannun gidaje ne babu kowa a ciki, rikici ne na shari'a, ana shari'a kan gidan, magana na kotu, wani ya ce nashi ne filin, wani ya ce shi ya gina filin. Akwai a law abin da ake cewa quid quid plantato solo solo cedit.
Na'am.
Abin da yake kan gini na abin da yake kan fili, ginin da yake kan fili na filin ne. To kai da kake da takarda ingantacciyar takarda na fili, kana iya cewa ai wannan filin naka ne, alhali kuma gini ne bene biyu ko uku a kai, kai kuma ba kai ka gina ba. Amma doka ta tabbatar da cewa kai da kake da ingantacciyar takarda na fili, filin naka ne har da ma ginin.
Takarda na fili.
To in an tafi kotu, kafin a gama yanke hukunci, kaga babu wanda zai shiga wannan gidan. Kai da ka gina ba ka shiga ba, ba ka sa yan haya ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi mai filin ma haka.
Kai da kake da filin ba ka iya zuwa ka zo ka shiga ba, ba ka sa yan haya ba. To yana nan wani shari'a ake yi, wani kuma kamar yadda na faɗa maka ajiya ce, irin tunaninsu aje
Tunda ana shari'a.
Kadara.
kadara ya fi ajiye kuɗi. To wayannan ne yake jawo za ka ga gidaje ga sunan kammalallu an gama amma babu kowa a ciki. To wayannan duka tunani ne, kowa da irin nashi tunanin da irin kuma gogewan shi da wayewan shi, iya tunaninsu kenan da fahimtansu.
Na'am. A yanzu menene babban matsalar mallakar fili ko Abuja a nan?
To babban matsala shine tsada. Babu shakka akwai matsala na mallakar fili, balle kuma a ce mallakar gida.
Gida.
Babu shakka tsada. Wannan shine zai sa mutane da yawa suna son su zauna a gidansu ba gidan haya ba. To amma kuma ba da suka iya saboda babu kuɗi wadatacce wanda zai samar musu da gida ko kuma su sayi fili su gina. Ga kuma tsadan kayan gini, kusan kowace shekara ƙaruwa yake.
Ƙaruwa yake.
Simintin da aka saba saya 2,000, 2,500, yau maganar da ake ana maganan 5,000 ne. Kaga akwai matsala sosai.
Gaskiya.
Wannan duka yana daga cikin abubuwan da yake jawo, ba kuma wai siminti kaɗai ba, a ta rodi da sauran kayayyakin gine-gine gabaki ɗaya sun yi tashin gwauron zabo wanda zai iya sanya wanda yake da ƙaramin ƙarfi ba zai iya mallakan gida ba.
Gida.
Dama can asali abu ne sananne mallakar gida ko ba a birnin tarayya Abuja ba, ba abu ne wanda yake da sauƙi kowa ya mallaka ba, ba a yi yatsu
Ɗaya ba.
duka gaba ɗaya tsawonsu guda ba. Wani dama dole ne ya zauna a gidan haya, wani kuma ya mallaki nashi, wani kuma ya zauna ma a gidan kyauta, kowa da yanda Allah ya tsara.
Ko hada yadda Allah ya tsara masa.
To amma ala kulli halin waɗanda ordinarily ya kamata a ce suna da mahallinsu kuma ba su iya mallaka ba, tsada shi ke jawo Ba su iya ba. To sauƙin tsadan gidaje da filaye musamman a birane, gwamnati na da tasiri. Idan gwamnati tana son ta taimaka ta kawo sassauci ko hanyoyi da ya kamata gwamnati ta bi ta samar da sassaucin gidaje. Kuma akwai karanci ma na gidaje a ilahirin jihohi da sassan ƙasar nan gabaki ɗaya, saboda ƙaruwa muke. Yau muna ana maganan mun kai adadin miliyan metan da wani abu. To kuma gidajen guda nawa ne? Sannan kuma adadin mutanen da kake ji ana ayyanawa, wani yana da mata da yara, kuma da inda aka ce kana da mata, ko da matan ka ɗaya ne da yara biyu ko uku, kana buƙatan akalla ɗaki biyu ko ɗaki uku. To ina gidajen suke? Akwai matsala. Saboda haka dole ne gwamnati tana da abin yi da kuma samar da sassauci. Wannan yana ta'allaka hannun gwamnati, kuma babu shakka idan aka samar da yau aka yi aka bunƙasa hanyoyi da za a samar da gidaje wadatattu, za a samar da abin yi.
Kwarai da gaske.
Duk inda aka ce ana yin gini, ko da gida ɗaya ne za a gina, alal misali, idan ka irga adadin mutanen da suke yin aiki a wannan gurin, za ka ga suna da yawa. Akalla a kowane gida ɗaya da za a yi gini, za a samu ma'aikata fiye da 10 waɗanda za su amfana.
Kwarai da gaske.
To wayannan mutane 10 da za su zo su yi aiki a gini guda ɗaya, ƙaramin gida kenan, ba ma babba ba. Kowa yana da iyali, zai samu abin da zai samu ya kai gida, iyalansa za su ci. Misali, mutum mai mata ɗaya da yaro ɗaya ko biyu za su ci abinci. Bakunan da abinci zai shiga daga a dalilin ginin gida guda, Allah ya yawa da su. Mutum 10 a wawwatsa su, ya zamanto a ƙarƙashin kowane mutum ɗaya ko mutum uku. Kaga ana magana mutum 30 sun amfana kafin a gama wannan ginin. To shi harka na gine-gine yana samar da abin yi, yana samar da sassauci na rayuwa. Wayannan duka kuma da nake maka magana, mutum 30 wannan idan abinci ne za a ɗauko a je a rarraba kenan. To amma da yake kuɗi ne za a samu, idan aka je shi ma zai tafi kasuwa ya je sayi shinkafa ne, a garin kwaki ne, gero ne, wanda zai auna a gurinsa, shi ma yana da iyali. To ga abin yana circulating. To amma ya zamo an yi gum ɗin nan, to anan matsalolin yake da yawa, kuma a samu kunci na rayuwa da kuma tsadar rayuwa.
Na baya ga wannan, bari mu dubi masu ƙananan ƙarfi, musamman ma masu wato yin sana'a a waje guda, musamman idan muka ɗauki masu harkar hada-hada na kasuwanci dai a wuri. Kaga misali yanzu kama unguwan nan akwai wurin da za ga ake ɗan hada-hada na kasuwanci a wannan wuri ɗin. Wata rana kawai sai dai ka zo ka samu an yi rusau, an kore su a wannan waje ɗin, an gyara, an share wannan fili ɗin. Haka masu wani dangata, wani ma in ka tambaye za ka samu ya share shekara 10 yana hada-hadar kasuwancinsa a nan wuri. Me ke ka irin waɗannan wuraren?
To, duk inda aka bar al'umma suka saki jiki, suka samu nutsuwa, suna ganin sun samu gurin kasuwanci, hatta dai a samu tsawon lokaci har suka saba da wannan wuri, kuma sai aka zo aka yi la'akari da cewa wannan guri bai dace da a yi irin wa'annan sana'o'in ba, alal misali sun mai da wurin kasuwa, kuma bai cancanta ba a wata doka da take shimfiɗaɗɗiya. To abin da yake da kyau a yi shine a yi la'akari da kawar da su ɗin da barin su, wanne ne maslaha. Yana da kyau a yi la'akari da wannan, saboda 'ya'yan adam ne kuma 'yan ƙasa ne. Abin sana'ar da suke yi ingantacciyar sana'a ce, gurin ne bai inganta ba. To yana da kyau a fara yin tunanin samar musu da gun da ya inganta domin su yi ingantacciyar sana'ar da suke yi, don ba ana inkarin sana'ar da suke yi ba ne, ana inkarin gurin da suka mai da shi mahallin sana'a. Yanzu zan baka misali da wayansu gurare guda biyu a cikin wannan unguwa, shahararriyar unguwa da ake kira Gwarinpa a garin nan. Akwai wata kasuwa da ake kira 'Yar Kasuwa. Kasuwa ce cikakka wanda ake kiranta 'Yar Kasuwa. Akwai ɗaya kuma da ake kira Tifa Garage. Wayannan kasuwanni ne wanda ina tabbata maka idan kirge za a yi, za a ƙirga ɗimbin mutane masu sana'a a wannan gurin.
Ƙwarai da gaske.
To amma gurin asali ba Guri ne da aka samarwa da al'umma domin kasuwa ba, ba kasuwa ba ce asalin wannan gurin.
Sana'a.
To amma da sanin hukuma, hatta su ma ai da akwai waɗanda suke zuwa su yi sayayya a cikin wannan kasuwa, suna sane. Aka bar su.
Kuma bai hana a ji a karɓi haraji a wajensu ba.
Wa ya ce ma ba a karɓa? Ai maganar da ake magana ce da ake yi na suna gani suka gina shaguna, suna gani guri ya zama kasuwa ake hada-hada, kuma wanda suke da shaguna a nan kasuwan da shaguna da abin nan da kasuwanci sun samu arziki a wannan gurin, sun tafi sun mallaki gidajensu, suna ciyar da iyalansu da sauransu.
Hada-hada.
Karo ɗaya aka zo aka ce ai asali wannan gurin bai dace da kasuwa ba.
Kasuwa ba.
Sannan ma aka yi zargin cewa akwai wanda suke fakewa a ƙarƙashin wannan kasuwan sun buga bacuna, kuma ba ma 'yan kasuwan ba ne, suna zaman ɓata gari da sauransu. Saboda haka a rusa.
Na'am.
Lokaci guda aka zo aka rusa. Kafin a rusa, ba a rusa aka yi ba, ƙonewa ta yi, dukansu biyu sun ƙone.
Yar kasuwa da tifa gare.
Dukansu biyar kasuwa ta kama da wuta ta ƙone ranar Juma'a, ba zan manta ba, an tafi sallar Juma'a, kafin a dawo wuta ta kama, ba a iya kashe wutan nan ba dai ta yi barna ta zama ƙurmus. Bayan ta ƙone sai aka ce to ai dama gurin nan ba an yi ta don kasuwa ba. Kaga abin da ya kamata gwamnati ya wannan lokacin ta amfani da wannan dama, ya ta ce to kada ku gina, bari a samu muku da wayansu gurare.
Wani
Amma sai suka ƙyale su suka daɗa gina kayansu.
suka gina.
Sai da suka gina ne sai suka tuna da wancan dokar, suka dawo suka ce a rusa gurin nan. Yanzu maganar da ake, an rusa gurin, ita ma
Tifa gare.
tifa gareji ta ƙone, aka bari suka dawo. Sannan doka ta tashi dai ta hau kansu akan cewa a rusa gurin nan. To da aka rusa, ina aka samu musu? Ba inda aka samu musu. To amma da yake dan adam duk tsantsaninsa da duk abin ɗin shi, akwai wani gefen zuciyarsa mai tausayi, sai aka ce to suna iya ci gaba da wannan hada-hadan nasu, amma a ƙarƙashin lema. Ba su yi rumfuna ba, amma dai a ƙarƙashin abin nan lema, su sa leman su, in suka yi sana'ar su, in suka tashi su watse. To amma wayannan da suka riga suka saba da wannan gurin, raba su da wannan gurin kamar raba su tamkar ana raba su da sana'a ne.
Na'am.
To amma tun da har an tabbatar da akwai adadin mutane masu ɗimbin yawa irin wannan masu yin sana'a, kuma an yarda da sana'a na ingantacciyar sana'a ce tun da sai da sayarwa ne.
Ba shakka.
Abin da ya fi dacewa shine a samar musu da wani guri tunda akwai buƙatar haka.
Na'am.
Ko ba da su ba kaɗai, wayanda suke zaune a unguwan nan suna buƙatar kasuwa tamkar wannan wanda ake hada-hada a kai. To amma abin da nake gani har yanzu dai shiru ake ji, ba a ji an ɗauki sunayensu an musu rajista kuma ana musu shirin za a samar musu da wata kasuwa ba. Ba a kuma ce wannan gurin da babu izini ya zamanto an samar da izini na mai da shi a mai da shi amintacciyar kasuwa ba. To irin wayannan abubuwa yana jawo kuncin rayuwa. Yana da kyau duk abin da za a yi, idan aka kalli doka sai a sake duba kuma a ga tausayawa da tausasawa.
Na'am, a gurguje ganin cewa lokaci yana ta hararo mu.
To na.
Bari mu dubi babban matsalan da yake wakana a musamman ko masu hada-hadan gidaje da kuma filaye a nan Abuja. Kana da ƙarshe za mu so ka ba wa al'umma shawari ta yadda za su yi domin ganin cewar a wato mu gudu tare mu kuma tsira tare gaba ɗaya.
A to shawaran shine duk inda aka ce gwamnati ta gindaya ƙa'idoji da sharuɗa da doka, to a bi doka. Idan ka bi doka za ka samu sauƙin rayuwa. Da inda ka taka doka, ita doka ba ruwanta da wane ne kai, wane
Wane ne ba
Za ta iya hawa kan mutum.
ne ɗan uwanka, wane ne, daga ina ka fito, a'a. Saboda haka duk inda ka bi doka gaba gaɗi za ka yi abin da ya dace a rayuwa ba tare da ka samu wata matsala ko wani ƙalubale a kowane ɓangare ba.
Mm.
To amma yau in aka ce mutum zai zo ya zauna ne haka nan barkatai, babu ƙa'ida, babu bin doka, babu kulawa da abin nan sharuɗa da gwamnati ta gindaya, kaman kana bore da gwamnati ne. Wanda kuma idan aka zo gwamnati ta ce a je a bi doka a lokacin da ake ƙoƙarin Kawo gyara da yawa za a ga soke-soke, wani zai ga kamar ana kuntata al'umma ne, alhali kuma al'umma suna ƙarƙashin kulawa na dokoki ne wanda suka riga suka sa kafa suka yi fatali da ita. Ita doka a kowane lokaci an yi ta ne don a yi biyayya gare ta. To idan aka yi biyayya ga doka, za a samu sassauci. Sannan kuma ita ma gwamnati yana da kyau ta yi adalci wa al'umma, saboda inda aka ce babu adalci, zaman rayuwa ba zai kyau ba. Adalci, gwamnati kamata ya yi wa al'umma adalci, su kuma al'umma su yi wa gwamnati biyayya. Nan ne za a samu sassaucin rayuwa. Amma duk inda aka ce adalci ya kau, to ba za ka samu biyayya ba, ba ka samu kan mutane ba.
To menene kuma babban matsalan su suke fuskanta na masu hada-hadan fila da gidaje?
Eh to, abin da suke fuskanta yawanci, kamar yadda na gaya maka, son rai. Idan akwai son rai, su 'yan hada-hadan sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suke yin abin sana'ar tsakaninsu da Allah, kuma suna yi ne ba tare da saba doka ba. Akwai wanda kuma su a lakulli halin kuɗin kawai suke buƙata. Saboda haka idan takarda ta zo hannunsu, ka nuna musu kamar dillalai alal misali, ka zo ka kawo musu takarda, su ma kansu kamata ya su tantance, su fayyace, su tabbatar da ingancin abin da aka ba su talla kafin su tallata. To amma sai ka ga nan ba shine tunaninsu ba, su dai haɗa mai saye da mai sayarwa a yi ciniki, su a ba su nasu dillancin, sun yi gaba. Idan daga bisani wanda ya saya ya samu matsala da wanda ya saida masa, kaga ba zai nemi kuɗinsa ba a gurin dillali, zai je nemi kuɗinsa ne a gurin wanda ya ba kuɗi don ya sayi fili. To wannan kaga zalunci ne kai tsaye, kuma son rai ne wanda idan ba a kawar da wannan ba, ina tabbata maka rayuwa ba ta kyau ba. Allah ya sa kuma
To, muna godiya ranka ya ɗaya. Gaskiya na san idan mai kallo yana tare da akwatin talabijin ɗinsa, na san musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja, yau an so samu musu inda yake musu kaikayi, tare da fatan duk wanda yake da shirin mallakan fili ko kuma gida, tare da fatan zai bi dukkanin wasu ka'idodi domin ganin cewa ya samu sahihancin abu da kuma sahihancin gida da kuma takardu ɗin da kuma samun kyakkyawan sakamako bayan ka bi duk waɗannan ka'idodin. Ranka daɗe, mun gode sosai sosai.
Muna godiya, ranka daɗe.
To Fa'iza, da kuma sallama da bako ne za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi idan mun samu shayi ba, amma sai dai ba irin wanda Mama Arham take dafawa ba. Za mu je mu dan wato masu kallo, kuna kallon shirin na Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A shirin inda muka tattauna tare da shi bakon namu, Ambasada Bukar Al'amin, wato wanda yake masani kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki da kuma harka na wato gidaje da fila a nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a yanzu kan kafin shirin ya ci gaba za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma za mu tattare inamu inamu mu yi gaban ba wasu Umar wato fili a dakace mu.